أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله، muna gode wa Allah da ya nuna mana irin wannan rana. Yau muna Asabar 2 ga watan Zulhijja, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 8 ga watan Yuni, watan shida kenan na miladiya, shekara ta 2024. Cikin wannan littafi na Izziya da muke dubawa, za mu tashi shafi na 149. Muna cikin babi na zakka. Babi na zakka, za mu tashi kan fasali da yake magana kan zakkar amfanin gona. Ya ce:
فصل في زكاة الحرث.
Wannan fasali ne wanda yake magana akan zakkar amfanin gona, shine alharsu.
وهو المقتات.
Shine abin da ake riƙewa don ya zama kutu, abinci, don abinci, abin da ake riƙa don abinci. Duk abin da ba abinci ne ake riƙarsa dindindin ba, to ba a yin zakarsa. Shi za yake muku tatu. Don gaggaji an ce zakatul harsi, zakar amfanin gona, sai ka ɗauka kawai zakar amfanin gona, da bai ma bayani wa ba. Sai ka je ka same karas, ka ce ka ne karas, fitar da zakka. Sai ce ni din ce eh, ta ai zakka, ai karas ba a zakka. Sai ta ai a karas aka ce ba amfanin gona ba ne. Kai mai kabeji, kai mai tumatiri, tattasai, albasa, a taruhu, a fitar da zakka. Ce a'a, ai kaga harusu ne ne ba shi na ma duk ba a masa zakka. Ba a yin zakka akan kayan marmari, amma irin su goba, ta ayaba, ta abarba da sauransu, su tuffa, duk ba a yi musu zakka. Ya ce dai muku tatu, duk abin da ba za a riƙe shi abincin kullum ba, ba a zakkarsa. Akwai saɓani akan gyaɗa, zakkar gyaɗa. Wasu sun tafi akan ba a yin zakkar gyaɗa, saboda ɗan adam ba zai iya rayuwa da iya gyaɗa ba. Da za a zo a samu mutum da ya aure, ce wannan a auri wannan, wannan ai kullum fa gidansa gyaɗa ake ci. To kaga an harbi mutum. Ce yanzu kya auruwa ne wani da kullum fa gyaɗa kurin yake ci kamar wata gariya. To kaga an harba masa aurensa. Amma kullum a ce wannan ai a gidansa hatsi ake ci, a to a dama hatsin ake ci, ya danganta gero ne, dawa ne, alkama, duk waɗannan an yi musu jinsin hatsi. Inda aka ce kaso 'yan hatsi, in aka ce kaso 'yan hatsi, har shinkafa akwai gurin. Yawa, ba sai an ce wai kaso 'yan gero, dawa, shinkafa, alkama, maza kawai da an ce kaso 'yan hatsi. Mu a nan Kano da an ce kaso 'yan hatsi akwai mashahuriya, kuma a Najeriya ma mashahuriya ce, a Afirka ma mashahuriya ce kasuwar 'yan hatsi. Ita da wani Allah ya ba ta abubuwa da yawa da yawa. Wani lokacin aka ce ya tafi kasuwar da ya tafi da wano, wani ma kuma zai ta wato istilahi da tabin hankali, ga ta kuma da alhairai da yawa. To mu je dai.
المتخذ للعيش غالبا.
Wanda ake rikarsa a abinci a al'adance, wanda ake wato galibi a riƙe shi dan abinci, banda wanda ba a riƙe shi dan abinci ba.
وتجب الزكاة في الحنطة.
Zakka ta waje ba a cikin alkama wadda ake kiranta hinda.
والشعير.
Da sha'ir, nau'i ne na mabibiciyar alkama, ko ku sunansa daban a sha'ir.
والأرز.
Haka nan zakka ta waje ba a cikin shinkafa
ونحوها.
Da ma na hawa, ba sai an yi lissafi ba. Su gero, su dawa, su maiwa. A dawa ɗin ƙaura ce, mori ce, farfara ce, yalamce. Eh, gashi nan dai. Na'am.
وفي القطان.
Haka nan a masu kwanso ana yin zakkarsu.
كالعدس.
Kaman waken da ake kiransa adas.
والبسيلة.
Kaman waken da ake kiransa basila.
والفول.
Kaman waken da ake kiransa ful.
والحمص.
Kaman waken da ake kiransa himmas, duk jin'in wake ne. Ko da yake wasu ci adasu gujiya ake nufi, amma dai jam'in wake ne. Eh, amma sun kira su da gujiya. Tukhrij lana ma tunbitu al-ardu min baqaliha wa qissaiha wa fumiha, sai ce wa adasiha. Shi a wake jinsi ne, akwai ɗan wuri, akwai badankani, akwai sakababba sata da makamantan da yawan wannan. Da jan wake ko.
وفي التمر والزبيب.
To a cikin lamarin 'ya'yan dabino, tun da su Larabawa sun mai da dabino abincinsu, da kuma zabib, inabi kenan. Shi inabi bishiya ce, in ya bushe, in 'ya'yansu shine zabib.
والزيتون.
Da kuma zaitun.
ولا تجب في القصب.
Zakka ba ta wajaba a cikin ƙwasabi, rake ko takanda. Sai ake kira kasabu, asalin kasabu dai rake ne. To an shigar da takanda a ciki, da yawa ma sun zo san takanda ba, rake kawai suka sani. Yayin mutum ba ya shiga mu'amalar karkara ko harkar gona ba, wasu duk bai san takanda ba. Sun lankara ko takanda kenan, wata aba ce mai kamar dawa siririya, zaki ne da ita. Sai dai in kai hankali, in baka hankali ba, tsargagiyarta za ta yi ma aiki. An san tsargagiya yi, tsargagiyarta sai ta yi ma aiki. Allah ya kiyaye.
والبقول.
Ba a yin zakka a cikin babban kusa ƙasa gaba ɗayansu. Ba a zakar rogo, ba a zakar doya, ba a zakar makani, ba a zakar wala'an, ba a zakar gwaza, ba a zakar rizga. Dankalin na Hausa ko na Turawa duk ba a zakar su, komai yawan su. Sai dai malamai sun ce idan an busar da su ne, kamar rogo da ake ajiye shi buhu buhu, to nan idan ana rikon sa abinci a yi zakka. Amma dai asali dai abin da yake bugu kasa ya a ƙasa ba a zakarsa. To tun da haka ne, kaga gyaɗa ta shiga cikin wannan matsalar kenan. Tun da haka ne, gujiya ta shiga cikin matsalar nan, saboda ita ma gujiya a ƙasa take yayanta, gyaɗa ma a ƙasa take yi. Eh, yawa. Aya ba a zaka aya. Eh, ƙwarai da gaske, a daga malam.
والتين.
Ba a yin zakar ɓaure. A ganin wacce ne din ba na rantsuwa ba ne, amma na cin Alƙur'ani da aka yi rantsuwa wawul ƙasa ne, amma ko shi kuma wannan wawul adafi ne. Ba a yin zakar ɓaure.
والفواكه.
Da kayan marmari. Yanzu da tun da aka ɓaure a sama yake, shi bishiya ne. Tun da bishiya ne aka ce tin, to za ka samu yan uwansa. Haka yanzu ba za ka zakar mangwaro ba, eh, ba za ka yi zakar lemo ba, ba za ka yi zakar ayaba ba, ba za ka yi zakar kaɗanya ba, ba za ka yi zakar kanya ɗinya. Duka ɓangaren tini ne. Ko mai yawan ɗinya, ko mai yawan kaɗanya ko kanya ko kurna ko magariya. Eh, yawa. Da kuri da kurna da magariya ɗan juma ne ɗan jimmai, ɗaya Hasana ce, ɗaya Husaina, irin su ɗaya, amma ɗaya ta fi ɗaya girman ‘'ya'ya, kuma ɗaya ta fi ɗaya girman bishiya. Ita kurna ta fi magariya girman bishiya. Ita galibi magariya ba ta cika yin bishiya ba, ‘'yar ƙaramar bishiya ce, amma kurna kam takan zama babbar bishiya. Eh, kurna takan zama babbar bishiya, eh, mai ganye faɗi sosai. Ta kuma magariya ganyen irin su ɗaya da kurna, ganyen su iri ɗaya ne, 'Ya'yan kusan iri ɗaya ne, sai dai ita magariya tana yin ja ne kamar busasshen gauta, ita kuma kurna tana yin ɗan ƙasa-ƙasa ne, ƙasa-ƙasa kurna take. An gane ko? Yauwa. Akwai bishiyoyi wanda suke mushabaha da junansu ko abinci. Yanzu kamar gero da maiwa, inda za a ajiye buhun gero, ka je ka ɗebo kwano 3 na maiwa ko kwano 2, kai ko kwano 5, ka hargitsa shi a cikin buhun gero, ba wanda zai iya ganewa wancan gero ne, wancan akwai maiwa a ciki, saboda kusan iri ɗaya suke. Duk irin wannan yana da kyau wanda ya rayu arewa a ce alal aƙalli ya san wannan, saboda a nahiyarsa abubuwan suke. Akwai bishiyoyin da babu irinsu a ɓangaren kudanci, dole sai ka zo arewa. Yanzu kamar farar ƙaya wadda ake ɗiban ƙaranta, akwai farar ƙaya, akwai kuma dinshi. Ai ɗan dinshe da kake ake, ai dinshe ai bishiya ce, dinshe bishiya ce. A nan Kano akwai unguwa ɗan dinshe, akwai kurna. Eh, to dinshe ya fi farar ƙaya girma, shi bishiya yake, yana da zankala zankalan ƙayoyi, zaka zaka dogwaye, sun yi mushabaha da kafansa ba a girma ba. Kuma 'ya'yan dinshe abin mamaki, da mutum zai je ya so irin bagaruwan nan ta Maka, bagaruwan Maka, bagaruwa dai ta Maka da ake zuwa da ita, in ka rikice 'ya'yan dinshe a ciki, wala za ka sai ya zama ka rikice, ka rasa ina bagaruwan Maka take, ina 'ya'yan dinshe suke, irin su ɗaya 'ya'yan. An gane ko? Yau mun kama gana dai ɓaure ne muka shiga cikin bishiyoyi. Yawa, duk irin waɗannan yana da kyau ɗan arewa a ce ya san su. Allah kalli wanda zai kama to ai ba magani yake ba. To ai a ɓangaren ka suke, kuma an yi su ne dan kai. Dan abin da kaga Allah ya a nahiyar ka dan kai Yesu. Na'am.
Kan rumani.
Kamar rumman ba za a yi zakarsa ba.
Wa nisabul harfi.
To yanzu ya gama ma littafi, za ka iya ƙara wasu. Za ka iya ƙara wasu a cikin nahawa inda ya ce kan rumman, kamar rumman da sauran yayan itatuwa kuma. Na yanzu kenan inda za a zo tambayi malam ya ce alaga wata malam wani ya yi noman gurji, kuma wallahi gurjin nan ya yi albarka don na wajen miliyan 5 ya noma. Yanzu za a yi zakar gurji ko ba za a yi zakar gurji ba? Da za a tambaye ka a cikin karatun da kai mai ka fahimta? Ala wani mai ka fahimta zakar gurji? Daban da shi. Kawai abin da za ka ba da fatawa, idan kuɗin ya ajiye suka shekara, idan kuɗin gurji ya ajiye suka shekara, to zai zaka kuɗin, amma ba gurji yau zakka ba. Yawa.
Wa nisabul harfi.
Nisabi gwargwadon da yake kaiwa a fitar da zakar amfanin gona yaya yake?
5 ausuqin.
Wasu biyar ne, wasu biyar. Yanzu duk wannan lissafin a yanzu bari mu gaya Bahaushen Kano, tunda ba zai gane wasu ba. Duk mutumin da ya noman da zai kai kwano 300, akwai zakka a ciki. In dai mutum ya noma abin da za a zo a sussuke shi a auna ya kai alal aƙalla kwano 300, to daga kwano 300 nan, daga nan kwano miliyan ka samu, duk dai akwai zakka a ciki. Amma abin da ya kasa da kwano 300 to babu zakka a ciki. Kwano irin namu nan da na awo da ake a nan Kano.
Wa hiya 1000 ritilin.
Shi ce bai san wasu ke bai ce riɗili. Kaga nan ma'auni ne na Bagadaza. Yanzu kamar Kano ne kanin ka ce na bogaji ko ɗan kuskura ko ɗan alasaini. Duk wasu ma ba san alasainin ba. Akwai alasaini, akwai na bogaji, akwai ɗan kuskura. Wasu can suna lissafawa da tiya. Mu nan Kano kwano ake cewa, kwano kaza. Tiya. Ɓangaren Katsina da abin da ya gefen can suna ce lafiya. To ita lafiya a yau ta harɗaɗɗiya ce. Bare bari ne guda tara suka je suka zauna suka haɗu da ƙabilu kamar irin su Mada, su Arago da makamantansu. Sai Hausar tasu, su ba Hausa suke fitacciya irin ta nan ba, kuma su kuma ba yare ne da su ba a matsayinsu, saboda sun yi ikhtilafi. Su asalinsu dai bare bare ne.
Bare bari ne guda tara da suka fita daga Maiduguri lokacin yaƙin Rabe, lokacin yaƙin Rabe da ya fasa su, da sai suka yi can, su tara suka je suka zauna can, sai Allah ya wurin albarka. Lafiyan bare bari gari ne mai albarka mai sirri. Za a gan su tsagen su irin na Borno, amma ba sa jin barbarci. Eh, tsagen su komai da komai na bare bari ne, amma kuma ba sa jin barbarci. Yawwa, yaran can sun yi alaka da su, kuma Hausa suke yi. Za ka je ina ni, ba ni ne ko ba, ba ni ne ko ba, wallahi ni ne ko, za ka je ina ni, aka shi ai na zauna a can da na iya. Eh, suna da abincin da ake kiransa madidi, sunan abincin. Eh, daskararriyar wani abu ne kamar gasara ake naɗe shi da ganye da ganda. Eh, shine special ɗin abincin da can lafiya in ya samu madidi ya gama ya gama ka zalunci. In kai ba ne ba za ka iya ci ba, sai a hankali. Eh, iyayen gidana ne. Eh, sun ji wannan karatun nan ba zan taɓa manta da su ba. Gari ne na bayin Allah, suna da zikiri, kuma yan faila ne, almajiran Shehu Ibrahim ne. Harkar faila ta shiga garin sosai, da gaske suke ba da wasa suke ba. Eh, yanzu nan mutum yake ba ya kawo gidansu da kar. Eh, ba wannan mai dubin tsaya ya je zai iskanci kwanan can, zai wannan tsiyar suka nuna masa su ma matsiyatan ne na gaske, tunda shi dubin ya je da ita suka je da miliyan, ya je gurin masu miliyan 100 suka masa dukan tsiya, zai masa barna. Eh, to ina muke magana?
وهي 1000 رتل.
Shine riɗili, ma'auni ne.
و600 رتل.
Da riɗili 600,000. Yanzu ba duk wannan lissafin mun gaya maka, kwano 300. Yawa, shi kenan.
Ya ce Kuma suna da kamanceceniya da kamar ta dabbobi, kamar da za su in ya ninka, misalin ya yi 300.
Na. A'a, shi ba shi da kamar, ba shi da kamanci, yana da zakar dabbobi. Yawa, na fahimci tambayar ka ƙwarai da gaske. Shi kaga dabbobi da muka ce in tinkiya 40 ce, tinkiya ɗaya, in tinkiya 80 ce, tinkiya ɗaya, in tinkiya 120 ce, har yanzu dai tinkiya ɗaya. Sai sun kai tinkiya 121 ko akuya 121, sannan shari'a ta ce a ba da biyu. To a nan abin da malam yake so ya fito da mu, tunda aka ce kwano 300, eh, to in suka kai kwano 600 fa, in suka kai kwano 900 fa? A'a, shi zakar amfanin gona in dai ya kai gejin kwano 300, to ko cikin tafin hannu kuma ka samu a kansa, shi ma ana nema. Ko cikin tafin hannu ne a sama, shi ma ana neman haka. Sai dai ka haɗa su, ka raba su. Eh, ka raba 10, ka fidda ɗaya. A ga yanzu zakar kwano 300, zakar kwano 300 in ka raba 10, nawa za a fitar? Kwano 15. Kawai shi ba ne? Eh, kwano 15 ne. An gane? 15. Sai ne nace ai yanzu ne balaga nake, ko tafin hannu ne ya karu, baka ji ba? Ballantana har da 50. Aji za na gama karatu nake ko tafin hannu ne ya karu, ko ba gane balaga fakihun ba, ko tafin hannu ne ya karu akan 300, shi ma akwai zakar a kansa. Sai a haɗe shi. Ai daga nan kawai da an kai wannan, shi ba irin na dabbobi ba ne. Eh, irin zakar kuɗi kenan. Irin zakar kuɗi kenan. Wancan kuɗi da aka samu matsala ɓangaren zakar dabbobi ne kawai aka samu wancan gab ɗin, shi ake kira auqas. Waƙasu ake kiran balance ɗin tsakani. Ba zakka a cikin waƙasu a dabbobi. Waƙasu ake kira, jam'in su auqas. Wato idan mutum yana da raƙuma biyar, kaga akwai zakka a kai. Eh? To idan tara ne da shi fa, yadda ya bayar a biyar Haka zai bayar a tara. Wannan hudun ba za a yi maganarsu ba, amma a kuɗi da amfanin gona ba haka ba ne. Kuma akwai ma abin da za mu samu a yanzu, shi amfanin gona kansa kwano 300 ɗin nan da aka ce ka ba da 1 cikin 10, eh, ma'ana in dai sun kai nisabi da sharaɗin in Allah ne sha ma da amfanin gona, in Allah ne ya yi kawo abu, kamar ruwan damuna a nahiyar mu, kamar ruwan tsatsafa a wasu nahiya. Akwai ruwan tsatsafa lokaci ya kasa ce take tsatsafowa kawai, wannan kaga Allah ne. Amma idan ba Allah ba ne, to 20 za ka kasa ka ba da Allah, ka ba Allah ɗaya. Yaren shari'a ne wannan. Amma sufi muhaƙiƙi ai zai ga sako ma kai akwai abin da ba na Allah ba. Shi abin da yake kira na Allah ruwan damuna ba kai ka sako da shi, to nan in ka gama tsab an samu kwanan 300 ko sama da haka, 1 cikin 10. Akwai kuma wanda ya je noman rani, masarar noman rani ba shi ke bata ruwa da jigo ba ko da guga ko da inji, wannan ban ruwan Allah ne ya yi ba shi ba ne, ai ba arifi ba ne. Shari'a Allah ne ba ya ba wa waccan noman rani ruwa? Waye? Mai gona ne. Shari'a ce yi, an gane yayi. Har wani waƙi yana Allah da iko yake, bature da mota yake, ni ko da su falle. Kaga dai ya rarraba abun da shari'a, amma hakika waye Allah? To amma duk da haka tun da kayi aiki can da Allah ya kada muna lafiya lafiya, in ka gama misali in buhu 1000 ka samu, sai wani zai ce to duk buhu 10 ba da ɗaya, kaga ya ma dalla dalla kenan. Shi sa yanzu su manoman mu wasu duk mutum da ya yi dami 10 sai ya fidda ɗaya. Wasu sun ɗauka ma da kayi dami 10 ɗaya, a'a, balagan mai fiƙihu ne ya ga cewa ka samu damin da yawa da za su suke ya fi 300, sai zai ce to da a dami 10 fidda ɗaya, da a dami 10 fidda ɗaya. To idan mutum dami 10 cif ya samu kuma an lissafa an sussuke shi ba zai kai kwano 300 ba, ya ba zakka a kansa. Ina fata ana jin wannan karatun nan da yawa bayan Allah za su yi shi kar su shiga rikici ne. Ina fata yawa idan ba Allah ba ne, kaga an tafi da kai shari'a ana tana mura'atin hankalinka. Ruwan sama ne aka yi shi kenan a kyauta ka samu, ba a inji ka saya ban ruwa kai. Yanzu noman rani ne sai ka sai inji, sai ka sai mai, kuma sai ka je ka yi da kanka. To nan sai ya shari'a ta ce ina jiran ka, ka ban na ke nawa zan baki? Ya ce ai a damuna nawa ka ban? 1 cikin 10. Ya ce to ai nan ke shari'a nan na wahala. Ya ce to raba 20, ka ɗauki 19 ka ban ɗaya. San kuma shari'a da damuna ta ce raba 10 ka ɗau 9, kaga an ƙara ma da 10 a can. Na'am.
Wa 600 ritilin bil Baghdadi.
Shine da 600 riɗili ma'aunin Bagadaza ne wannan. To mu a Kano muke a Najeriya. Shi za mu gaje kwano 300. Dan a gane muke karatu.
Kullu ritilin 100 dirhami.
Wai riɗilin ma ya kai adadin nauyin dirhami 100. Shi nauyin sannan ɗora shi a sikeli ba kuɗin ba. Ba kuɗin ba.
Wa 28 dirhaman.
Da dirhami 128. Shi ne nauyi inda za a ɗora a sikeli ba wa adadin kuɗi ba.
Dirham al-makki.
Da dirhami irin na Makka a lokacin fa yake magana. Yanzu ce fa ce takarda ce. Yawa. Yanzu ga mutum ne zai nema lissafi da sisin kwabo. Wani bai san sisin kwabo ba, wani bai san hudajen kwabo ba, wani bai san kwabo ba, wani bai san sile ba. Eh? Ka san kwabon na wanda ake wannan masallaci ko doki ba masallaci ba ne ba. Injin tatsar mai na wannan kwabo dai irin wanda aka kashe kwabo mai ja. Ai ka kashe jari. To ka gani? Na'am.
Wa huwa 50.
Me?
Wa huwa 50 wa khumsa habbatin.
Yace wani ba yanzu ba san irin nan ba. Yace to matsayinsa nauyinsa zai kai ƙwayar alkama guda 50 wa khumsa habba.
Da alkama kai jama'a malamin fiqh. Wai fa duk dan ka gane riɗili ne ba. Yace nauyin riɗilin da za ka samu alkama guda 50 kuma da kumusa, da ka samo alkama ɗaya ita kuma ka datsa ta biyar, ka ɗauko ɗayan ka ɗora a kan guda 50 ɗin, to shine nauyin riɗilin. Shi za na ce muku kwano 300, ku fahimci nan.
من الشعير المتوسط.
Na sha'ir, ita sha'ir ɗin wanda yake na tsakiya.
وإنما تعتبر الأوسط بعد وضع ما فيها.
Wusuki da fa ake aunawa a ce ya fi kwano 300, ana lura da shi ne fa
بعد وضع ما فيها.
Bayan bakance ko sheƙe ko ɗebe abin da ke ciki.
من الحشف.
Na daga samfarera ko motsi ko kamutso. Akwai motsi, akwai kamutso, akwai shamfera, akwai shamfi.
والرطوبات.
Da ɗanyayyun ciki, sai an samu cikakkiyar tsaba. Kada wani ya zo a matsayinsa na sa'i ya tarkata har ƙaiƙayi ya ce a auna har su ka samu kwano ya ce a wala sai an sheƙe, sai an sheƙe an fitar da tsaba zalla ta kai haka.
والمخرج من زكاة الحرث.
To abin da ake fitarwa daga cikin zakar amfanin gona.
العشر فيما سقي من غير مشقة.
1 cikin 10 cikin abin da aka shayar da shi ba da wuya ba.
كماء السماء.
Kamar ruwan sama, mun yi wannan bayanin.
نعم. ونصف العشر فيما سقي
Ana ba da nisfin ushiri. Abin da ake kira nisfin ushiri, rabin ɗayan goma. Wannan wanda ba shi da lissafi sai ya rikici. Nisful ushiri, nisfin ɗayan cikin goma, rabin ɗayan cikin goma. Shi sa kawai muka ce raba 20 da ɗaya. Yawwa, kaga can da zaka kuɗi ya ta kai rubu'ul ushiri. Yanzu wani larabci zai ba shi wahala, ce to nawa ne rubu'ul ushiri? Ya ce abin da ake kira ushiri 10, sai a ɗau ɗaya in zaka kuɗi ce, dukiyar ka kasa ta 10, in ka ɗau ɗaya ka ɗau ushiri. To shi kuma sai ka yi rubu'ul ushiri, sai ka raba wannan ushirin huɗu, sai ka ɗau ɗaya, shine zakar kuɗi. To yanzu kawai malamin Hausa ko mai iya tabligi zai ce abin da ake nufi ka kasa 40 ka fadda ɗaya, shi ne rubu'ul ushirin. Ta yi huɗu so 10 nawa kenan? Ba 40 ba? Ta shi ne. Yawwa, alaga ta mala ta ji yadda aka yi. Muje.
فيما سقي بآلة.
Cikin abin da aka shayar da shi da ala, mun yi magana. An ce ala kayan aiki.
كالدواليب.
Kamar gugogi ko guguna ko guganni.
فصل.
Me kenan? Na me?
في بيان من تصرف له الزكاة.
Cikin bayanin wanda ake baiwa zakar, nan za mu kwana. So a za a ba, akwai wanda ba a ba zakka, akwai wanda kuma ake bai shi, kuma yadda za mu ji insha Allah. Gobe sai ya dora. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu abin da za mu fitar da zakka din. Yawa, ai shine abin addu'a. Kada ka haddace babun gaba ɗaya daga A zuwa Z ko? Kuma baka zama na Allah baka dama abin da zaka fita ba. Allah ya ba mu abin da za mu fita. Na'am.
Idan mutum zai fitar da zakka ta kwano 300, zai ba da kwano 15.
Eh. Eh.
Sai ya ce wanda zai ba wa ɗin ya siyar masa, zai ba shi kuɗi, sai ya riƙe kwano 15.
A'a, abincin ake so a bayar. Ba a ba da kuɗi. Eh, so ake ka fitar da abincin. Ba a ba da kuɗi. Yana daga cikin ma sunna mutumin da ya kyauta da wani abu ko sadaka ba a sanya da hannunsa. Kamar ka nuna kana sha'awa dai abin daga Allah. Ka ba Allah kuma dai kai Allah ni yanzu abin nan na zan ga Allah.
Ya ga yake ba a wannan. Ba za a ba da canjin kuɗi ba. Na'am.
Kamar wanda ya fara da kamar ruwan sama haka kuma
Ya yi rabi. To sai ya je a yi rabin a can. Sai ya ɗauke, sai ya ba da 75. Ba haka yake ne ba ne? Ya ba da 75. Can ya ba da rabi, nan ya ba da rabi. Ya fara aiki da ruwan sama, tafiya ce tafiya, damuna ta ɗauke. Aka yi ce kai, wannan ba zai ƙara rabu, wallahi bari na rijiya. Ya zo ya kashe kuɗi haka rijiya ya wannan, to sai a zo rabi da rabi. Kaga a can, in can ne kaga misali in 10 za a ɗauka a cikin 100 misali, to yanzu sai a ɗauki 75 a rage masa wahalarsa. Ai Allah ne yake ai haka. Kuma in banda ma shari'a za ka ce wa Allah ba ne yake. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, ita hakika take ne. Amma wa qatala Dawudu Jaluta shari'a take ne. Duk Qur'ani ya zo da irin wannan yaran. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Salamun alaikum, alhamdulillah.